والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin kitabul jihad, babi da yake bayani akan jihadi. In ba manta ba, a wancan satin mun yi dogon hadisi na Salman bin Buraida ko daga mahaifinsa, daga Sayyidatina Aisha, wanda ce bayani akan yadda nau'o'in yadda abubuwan da ake da buƙata ga wanda zai je jihadi ko yake yaƙi ya yi su. An karanta wato dogon hadisin manzo sallama idza amara amiran ala jaishin ausariyatin, ko yayi bayanin yadda yake yana keɓanta sa da ji tsoron Allah, ya kiyayi Ubangiji a cikin waɗanda Allah ya bashi kiwon su ko kuma jagorancin su. Sannan annabi ya ce masa to sai ya fara yin yaƙi, ogzu alasmillahi, kai yaƙi da sunan Allah, kada kai da ƙarfinka ko jin isarka ko ƙasaitarka ko ganin ƙarfinka. Ai ƙara yadda a gare shi.
أن النبي صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance
إذا أراد غزوة
warra bi gairiha, duk sa'ilin da annabi sallallahu garin ko zai kai yaƙi wata ƙasa ta wuya da watatta, ma'ana idan zai nufi ɗan batta, yana so zai je kai yaƙi ɗan batta, to kawai sai a ga annabi sallallahu alaihi wasallama yayi hanyar wato ainihin a wannan unguwar Sabon Gari misali, kawai sai a ga an yi Sabon Gari, sai an je Sabon Gari, an je can gaban ya take da suna wancan garin Gezawa, to kawai sai a ɗauka sai a yanka ta cikin wato ɗan duma take ko ina ne. Ka'abu bin Malikin yana ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbai wanda Alƙur'ani ya sauka da kissa a kansu, alal lazina wa alal salasatil lazina khulifu. To yana daga cikin waɗannan mutane da manzo sallama ya ba da labari a kansu a cikin hadisin Muslim ko cewa wato suna daga cikin wanda aka nemi za a fita yaƙin Tabuka. Wato shi wannan yaƙin sanda za a fita, ka'idar manzo Allah duk sanda zai je yaƙi sai yayi tauriya, amma banda yaƙoƙi guda biyu, yaƙin Tabuka da fatahu Makkata. Wannan kai tsaye annabi ya dinga ba da labari da su. To shi ɓoye lamari idan mutum zai yi abu, hadisin yana nuna mana in mutum zai yi wani abun alkhairi to a ɓoye shi, ba ka dinga bayyana shi a cikin mutane ba. Shi yasa za a ga kuma ana so mutane su yi tanadi, amma tare da makka ta kai, to kuma ka miƙa wa Allah subhanahu wata'ala wannan lamarin, ka daina jin kanka, ka daina ganin ka kai ko kana da wani dama ko yanzu ka ta'ala wannan al'amarin. Yana daga abubuwan da ake so in za a yi sa a ɓoye saboda mai ɗaukan mataki. Haka za ka ga ko a malaman fiƙo suna faɗa, yana daga abin da ake ɓoyewa shine mai neman aure. Neman aure, in mutum yana neman aure ana so ya ɓoye neman auren, amma ya bayyana ɗaurin aure. Sanda kake zuwa zance ba a sani ba, sanda kake yin duk abubuwan da ake na harkar auren ba wanda ya ji sai wanda ta shafa. Amma in za a yi aure, a ilimin nikaha biduffi, ana ce ku sanar kowa ya san kun yi aure. Amma sanda kake nema ka ɓoye saboda halin bakin mutane. Akwai baki, wani mutumin kirki ne amma bakinsa in ya faɗi magana sai ta zama illa. Kamar yadda wani sabon manzo sallama ya shiga wanka, in karanta a Muwaɗɗa, ya shiga wanka sai wani ya gaishe ce a a a kai wani ashe farar fata ce da kai haka, kawai sai ya zube ya dinga farfadiya, dinga farfadiya, sai da ma'aikin Allah sallallahu alaihi aka gaya masa, ya ce to a ɗebi ruwan alwalan wannan mutumin a yayyafa masa. Wato kambun baka da ake faɗa shine suke cewa maita, to a ɓoye. To irin abubuwan yanzu da ake yi da an haifi yaro sai ga an ɗora shi akan status ɗin mutane, babu abin nan. Ana so a ɓoye shi yaro, ana yi masa kiyaya, ake so a kiyaye shi daga ta'awizai da manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa. In muka gani ko a kissar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai muna karantawa o izuhu bil wahidi min sharri kulli hasidi. Wani na kai kai wannan kyakkyawan yaro to yana da kambun baka, shikenan ya shafi wannan yaron. Da ɓoye jariri ake, sai ka shiga wajen uwa, ita ma uwa sai ta sha nono sai a bashi ta miƙa masa, ɓoyensa ake. Yanzu kuwa fa bayyanawa ake, saboda mutane ba su da ilimi na sanin rayuwa da kuma sanin ilimin addini ma gaba ɗaya. Saboda haka manzo sallama ko yaƙi zai fita, saboda yanayin kambun bakan mutane, kai wannan rundunar za a yi kaza za a yi, to a cikin su sai a samu wanda kuma in yi magana sai abin ya karye, to shi yasa sai a ɓoye.
Shi yasa yana daga abin da ake nema mutum ya ɓoye saboda hasadan mutane da za ta iya saduwa da shi da wannan abu, sannan ya ɓoye saboda yanayin wato ainihin wanda in yi wata magana za ta iya datse wannan alherin zuwa gare shi. Duk yana cikin ƙaddarar Ubangiji, ba wai canja ƙaddarar Allah aka yi ba, hakan ma yana cikin ƙaddara. Ka faɗa ɗin wani ya faɗa ɗan abin ya kasa yiwuwa, to yana cikin ƙaddarar Allah, ba wai ƙaddara aka canja ba, ita ce ƙaddarar. Shi yasa aka bari ɗin har ma ka bayyana wani ya ji. An fahimta? Ka ɓoye, kana neman admission ne to ɓoye. Yi shirinka, kai ta ƙoƙarin ka sai wanda ta sha ba ya ai na samu admission, shikenan.
Na'am.
Ya akai kai jam, ya akai kai kaza, oho, ni ne na samu admission, ga ya ga kai ai admission ba zai samu ba, kaga wahalar da yake yi, shikenan ya jefa maka.
Gaskiya ne.
Kamar mafarki ne da ake cewa at-ta'biru ko lit-ta'biril aula. Mutum da kayi mafarki ka zo ka gaya masa, to in ya fassara yadda ya fassara haka mafarkin yake kasance maka. Shi yasa ba a fassara mafarki ga wanda ba mutumin kirki ba, a gaya masa ma abin da kai na mafarki, ko mun kyansa ko mun muninsa. Mafarki ba a gaya wani a ce ai kaza na ga kaza a cikin mafarki na, to kana faɗa in ya faɗa maka yadda ya faɗa haka abin yake kasancewa. Ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsu ra'aytuhum li Shikenan sai gashi yadda abin ya faɗa, haza tawil ru'yaka qad ja'alaha rabbi haqqan, ga tuna mai ga ta gaske haka yake.
Ashara kawkaban. Isa. Rabbi haqqan.
To yadda shi sura guda ce ta mafarki, dan ka san mafarki ba ƙaramin al'amari ba ne a addinin musulunci, ka daina ɗaukar sa da wasa, mubashirat ne na annabta. To waɗanda kuma suna tare da Annabi Yusuf din da mahaifin Annabi Yusuf ya gaya masa ya ce me, la taqasus ru'yaka ala ihe kul wani ya ji wannan magana yanzu za su juyar da ita, suna fassara ta, duk da ne ni ga yadda na fassara ta, ka bari sai nan gaba za ka ga ma'anarta.
Ru'yaka ala
Sai da ta bayyana sai ce haza ta wili ru'yaya, wannan shine fassarar mafarkin naka. To da an fassara da wanda suke cikin sujin tare da shi fatayani ɗin nan da suka haɗu da shi, ɗaya ya ga kaza, ɗaya ya ga kaza, sai ce mai qudiyal amrul ladhi fi ne, ai magana ta ƙare. Ya ce a wallahi ba haka ake bai, ce a ai yadda na fassara ɗin nan haka yake abin. To ka kiyayi fassarar mafarki, ilimi ne mai zaman kansa, fassarar mafarkin shi kansa. Za ga akwai littattafai ma da aka yi akan ta'abirul anam, yadda ake fassara wa mafarki, da ar-ru'ya as-saliha, ar-ru'ya as-sadiqa, ar-ru'ya al-ka'iba, irin wa'annan abubuwan da yawa mutum ya gansu a mafarki, to ga abin da ake so. Annabi ya ba mu mafita, annabi ya ba da mafita. An kai mummunan mafarki ga abin da za ka yi, in kai mafarki mai kyau ga abin da za ka yi, amma dai ka ɓoye sirri ne, yana daga abin da ake neman sirri a kansa. To yana duk wani abu naka mai mahimmanci ana so ya zamanto yana da sirri a cikin wa'inda kake, ba komai za ka zo kai ta gaya mutane ba. Yawwa, to manzo sallama hatta al'amarin yaƙi, idza arada gazwatan, in yana nufin zai fita yaƙi, warra bi gairiha, sai ya saye da wata yaƙin ba wannan ba, to yaƙi kaza ne. Muttafaqun alai, Buhari da Muslim suka fitar da wannan hadisi.
Na'am. وأما معقل بن النعمان بن مقرن رضي الله عنه قال.
An karɓo hadisi daga Ma'aqil bin Nu'mani. Ma'aqil bin Nu'mani bin Muqarrinin, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Malaman hadisi da malaman sira suka ce babu wani da ake kira Ma'aqilu bin Nu'mana, sai dai Nu'mana bin Muqarrin shine wanda aka ittifaqi. Dan haka a nan ana ganin abin da ake cewa sabqu qalamin. Sabaku kalamin, wato rigayen alƙalami. Ba a cewa malami yayi kuskure, sai da ce sabaku kalamin ne, amma babu wannan, kuma babu wanda ya sai cire masa. Haka yayi, amma ba haka ba ne ba. Kamar yadda malaman sira da malaman hadisi suke faɗa, Ma'aqilu bin Nu'manin babu, sai dai a ce Nu'man bin Muqarrin shine ainihi, amma a hakan za a gani a bar shi. Haka yake a littafin, kuma haka za ka bar shi, amma babu.
Na'am.
Kada kai kankan ba ka ce ba za ka gyara masa. Me shi yasa aka fito da abin a fili, babu wannan a wajen malamai. Sunan ma'aqilin babu, bin Nu'manin babu, amma dai akwai Nu'man bin Muqarrin. Sai dai a iya binciken da malaman sirar suka yi, kaga ta yi Allah ya buɗa wani ko yanzu ya iya ganowa akwai ma'aqilin shi wannan din wanda ake magana.
Na'am. Qala.
Shi Nu'man bin Muqarrinin, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana cewa
شهدت رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا لم يقاتل أول النهار أخر القتال حتى تزول الشمس.
Allahu akbar.
Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance, ko na halarci manzo sallallahu alaihi wasallama duk sa'ilin da Annabi zai kai yaƙi wani gari. Idan ya zo zai kai yaƙi, to yana kai yaƙin a farkon rana, ma'ana da safiya. Idan gari ya waye ba a samu an kai yaƙin ba, an fahimta, kamar aka zo aka samu garin bayan gari ya waye suka shigo garin za su kai wa garin hari, to ba zai kai hari a lokacin ba, sai ya jira. Sai ne akharal qitala, sai ya jinkirta kai wa mutanen nan hari hatta tazula shamsu, har sai rana ta karkata daga sararin samaniya. Saboda me? Saboda me? Sai ya ji na abu da farko kenan, sai ya ji an kira sallah. In an ga rana ta karkata an kira sallah, to wannan akwai garin na menene, to ba mutum a yaƙe shi kenan. To ashe aina ka samu damar yaƙin dan uwanka musulmi yana sallah a cikin masallaci? Shi Annabi in ya zo gari baya yaƙa sai ya ji kiran sallah. In ya bai ji kiran sallah ba, am idan ya ji an kira sallah, to ba magana ya kai hari. Da Allah an fahimta? So da kaga babu yaƙi tsakanin musulmi kenan. Musulmi ba zai ce bara ya yaƙi dan uwansa musulmi matuƙar dai yana jin kiran sallah a gare shi. Yanzu ko akwai garin musulmi yanzu da asuba ba sai dai in kaga dama ka ita shi ba. A garin nan da asuba ai sai dai in kaga dama ka ita shi. Da azahar kana yawo a cikin gari ka ce baka ji an kira sallah ba, sai dai in ba za ka fita kai yawo ba. Ko a kurngurmin daji kake, to sai a ce ba za ka ji kiran sallah ba. Shi ma kuma an halatta maka ki kiran sallah naka kai kadai. To haka ba yaƙi kai da musulmi wanda yake sallah. To a fassara ta farko kenan, ko dalili na farko, sai a jinkirta sai rana ta karkata, an ga in an kira sallah magana ta ƙare. Na biyu, kula ce da lafiya irin ta Annabi
sallallahu alaihi wasallam.
Sanda aka zo ai da rana in ta take ai ba za a ji daɗi ba. Yanzu kuka zo ko ku afka da rana har rana ta take ana yi, a'a, sai bari sai rana ta yi sanyi. Sai san da rana ta yi sanyi daga inda rana ta karkata daga sama, ai kaga daga sannan ne rana ta karya, saboda haka sanyi ya fara sauka. Saboda haka sai ya ajiye sai lokacin da bayan azahar ta yi, ma'ana an huta, an samu nutsuwa, rana ta yi sanyi, ba za a tunkari yaƙi a cikin tsakar rana ba. Na biyu kenan. Na uku, Annabi sallama yana bari ya kai harin lokacin sallah, saboda a lokacin da ake kiran sallah lokacin ta tanazzalur rahmat, rahamar Ubangiji da alkhairin Allah yana sauka. So da wannan haka sai manzo Allah ya kai yaki a wannan lokacin dan ya musadafa da rahamar Allah.
Na'am.
Kai ma nan wani ilimi ne Annabi ke koyarwa. In ka tashi za ka yi abu to ka kardadi mustajaba.
Na'am.
Akwai lokutan mustajaba da manzo Allah sallama ya faɗa. Shine malaman aufa'u sukan fitar da irin wannan. Malaman aufaq sukan fitar da irin wannan musajabat din. In kana neman wani abu a gun Allah, to sai ka dubi sunan Allah da yayi daidai da wannan buƙatar, to sai ka kira Allah da wannan sunan, kuma adadin wannan sunan yadda suke bigewa.
Na'am.
Kamar kaga Allahu sai a ce nawa ne? 66. Don kana neman wani abun da yake da alaka da irin wannan, sai ka buga Allahu din, sai ka kirawo shi 66. Adadin Allahu sai ka kira Allah ko ya Allahu, ya Allahu so 66 akan wata buƙatar da take da alaka da irin waɗannan abubuwa. Don Allah an fahimta? Ko kuma a'a, wani abu ne da kake so a karya ma wani abu, sai ka kawo ya jabbaru. Kana so Allah ya karya wani abu da ya tazo, Allah ya karya shi ko ya karya su ko ya jabbaru. Adadin jabbaru nawa? 206. Sai a karanta 206 don Allah ya karya wannan. To irin haka ake. To shi yasa waɗanda suke malaman aufaku in suna da buƙata sai su kalli buƙatar, sai su bige adadin buƙatar, sai su nemi sunan Allah da ya daidai da wannan buƙatar. In bai daidai ba sai su haɗa shi da sunan wani sunan na Allah wanda yake da irin wannan, kamar almu'inu ko almugisu misali na wani neman taimako, sai su haɗe. In yayi daidai da adadin buƙatar, to sai su kira sunan Allah adadin wannan buƙatar. Suna yi sai abin ya hau, sai ya kira su kawai.
Na'am.
Sai ka ga buƙatar ta biya. Shine suke cewa kamar yanzu mutum kana so ka same ni a wayata, in baka buga lambar wayata daidai ba, akwai yiwuwar kuma haɗu da kai? Ai ba za ka taɓa samu na ba. To amma in ka buga lamba ta daidai wa daida, kuma aka samu dacewa, network lafiya ƙalau, Ai wato ikhlasin ka kenan. Eh, ikhlasin kenan, kana bugawa sai ka ji kawai din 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 ta sha shiga. To magana ta, to haka buƙata take. Da an zo da ita aka lafiya ce to ayi kaza, adadi kaza zai ba da kaza, to ana yi sai ga Allah ya karɓa abin. Adadi ne wannan, ilimi ne shi ma mai zaman kansa, amma shi duk mutum abin da bai sani ba sai ya jahilci abin. Eh, al-insanu aduwwu ma jahila.
Haka.
Dan adam yana jahiltar abin da bai sani ba ne. Yanda malamai za ka an ce ai kul huwallahu kafa uku, sai ka rasa to ai ina ne? A annabi ya faɗa kul huwallahu ɗaya tana daidai da sulusun Qur'ani. In aka yi kul huwallahu uku kamar an sauke Qur'ani, ladan wanda ya sauke Qur'ani. To da Allah karanta kul huwallahu uku ga mamacin nan, kamar ladan saukar da aka yi ta Qur'anin a bawa mamacin. Sai ga mutum yana to ai na ka samu wannan, ba mu taɓa ji wannan. A'a, ai komai ana ɗaukar sa a gurin malamansa. Eh, kulli ilmin sal anhu ahlahu, ko menene a tambayi ma'abotansa. Shi yasa idan Annabi sallama zai yi, yakan duba lokuta na mustajaba sai ya amfani da su, sai ya kai hari. Kamar yadda yake faɗa, duk sa'ilin da kake da wata buƙata a gurin Allah, da zarar an yi iqamar sallah, sanda aka gama iqama kan liman ya ɗaga ya Allahu akbar, in ka faɗa annabi ya ce Allah baya jiyo da addu'a a nan. Kaga mustajaba ce. Lokacin da ake kiran sallah mustajaba ne. Lokacin da lokacin sallah ya shiga, muqtarin yana shiga, sai suke amfani da ilmul awqat, at-tawqit kenan. Ilimin lokaci ɗin nan shine da ilimin sa awfaqun duk ya shiga ciki, ana kula da lokaci. Kai ko wanda ma kawai sunanka zai ɗauka da sunan Allah da ya daidai da sunanka, sai ya zama maka shine ismullahi al'azamu naka. Sunanka Abdul Ghaffar.
Na'am.
Shikenan sai ka ɗauki sunan Allah da ya daidai da adadin sunanka. Duk buƙatar ta taso kawai sai ka ja wannan sunan Allah daidai buƙatar sunanka. Shikenan. Shikenan, wanda sunan Allah ne a cikin 99 yayi daidai da sunanka, sai ka duba. Idan babu sai ka ƙara da wani, sai ya fitan maka da wannan adadin, sai ya zama wannan shine ismullahi al'azam da zaka ja kan buƙatarka idan Allah ya taso maka da kai ta shafa, to sai ka kalla cikin sunan Allah sai ka buge. Amma duk wannan ilimin yanzu ya kau. Ka je makaranta ma a yi larabi akan allo ko akan ƙasa, duk an daina yanzu. A yi larabi, a buga larabi, sallah ɗin nan mukutaranta da yadda take shiga da yadda take kaza, sai ga duk an kasa. To su ko wannan malamai ilimi ne sosai mai zaman kansa. An tambayi malamai za a samu. Sai ya ce so manzo Allah sai ya jinkirta yaƙin hatta ta zula shamsu, har sai rana ta karkata daga sararin samaniya, wata hubbar riyahu, sai kuma iska ta motsa. Duk sanda lokacin sallah yayi, sai ni'ima ta Ubangiji ta sauka, sai iska weza ta lokacin ta canja. Sai sa wasu malaman suna gane lokacin sallah ma daga canjin iska, kamar da suke gane cewa damuna ta yi daga canjin iska. Da tsarar juyi an juya, za ka ce iska ta kaɗa kaza, ko iskar kaza ce, to yanzu lokacin kaza ne, yanzu kaza zai zama, yanzu kaza zai zama, ta fuskar wannan iskar. To haka ma da asubahi ta zo, za ka ga lokacin asuba wasu ba sa kallon ma agogo, kawai ba sa kallon sama, daga yanayin iska suke gane alfijir ya keto. Iskar wannan lokacin suna ganewa. To da zarar iskar nan ta kada, ta hubbur riya, iska ta kada ta nasma ta Ubangiji, wayan zilun nasaru, sai kuma nasarar Allah, taimakon Allah sai ya sauka. Shi yasa sai annabi sai ya kai hari a wannan lokacin. Kaga nan kirdado ne kuma da koyarwa irin ta manzo Allah. Duk abin da zaka yi to ka kirdadi lokacin da ya daidai da wannan abu, kai kirdada.
نعم. رواه أحمد والثلاثة.
Ya Imam Ahmad da mutum uku, Abu Dawud da Tirmidhi, Nasa'i, duk sun rawaiti wannan hadisin.
وصححه الحاكم.
Imam Hakim Abu Abdullahi ya ce hadisin nan fa ingantacce ne.
وأصله في البخاري.
Amma asalin hadisin yana cikin Sahihul Bukhari. Asalin hadisin ma yana cikin Sahihul Bukhari.
نعم. وعن الصعب بن جثامة رضي الله عنه قال
Daga Sa'ab ibn Jathamata, Allah ya kare yadda gare shi, ka Sa'ab ya ce:
نعم، سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أهل الدار من المشركين يبيتون.
An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da mutanen kafirai mushrikai, mutumin da ya je kawai an je kai yaƙi, sai aka tarar da kafirai suna kwance da iyalansu da daddare ko tsakar dare, ana cikin an za a kai musu hari, to suna kwance da iyalansu, a kai musu hari har matayensu a kama, ko kuma ba su sai gari ya waye sannan a afka musu, sannan ko saboda dare lokaci ne na tsaraici, to aka kai musu hari a je a same su a cikin irin wannan tsaraicin.
Har a kamo matansu da 'ya'yansu.
Fayusibuna min nisa'ihim wa zararihim.
In an kai hari, to da kana zaune da daddare aka yi kukan kura ko aka yi ihu, wani ba zai iya fitowa ba, bare ya ji an ce ga bala'i ko ga gobara, in dai ba ganin ce a makotansa ba zai fito ba, kuma wanda ya tashi zai fito a guje zai fito. To in yana cikin tsaraici ko wani abu ma aka yi hari da 'ya'yansu da matayensu duk a kama da kuyanginsu.
Faqala.
Sai annabi ya ce A su ma ai suna cikin su, su ma ai arnan ne ai, su ma ai ba mushrik ba musulman ba ne ba, abin da duk waɗancan din suka yi su ma in sun samu dama za su.
هم منهم.
Saboda haka in an kai hari din duk a kame su.
نعم، متفق عليه.
Buhari da Muslim suka fitar da wannan hadisin. Shi yasa ya halatta, wannan hadisin yana nuna mana halaccin kai hari da daddare. Halaccin kai hari da daddare, kuma ko da za a kashe mata da yara a cikin wanda za a kai wa harin, to ya halatta a kai musu. Shi yasa a wajen Imamu Malik da Imamu Auza'i duk sun yadda ya halatta a kai yaƙi kuma a yaƙi mata, a wato ba su yadda a yaƙi mata ba. Maliku, Imam Malik a mazhaban ta Malikiya ba a yadda a kai yaƙi a yaƙi mace ba, ko yaro ƙarami ko tsoho wanda ya ƙare, ba a yadda ba, ko ba a yadda a kisan gilla ba, a yanke kunne, a yanke hanci, a kwakule ido, a yanke leɓe, a yanke al'aura, duk musulunci bai yadda ba a tsarin mazhaban Imamu Maliku. Amma in an kai harin mace ta taso kamar namiji, to a haɗa hadda ita. Ko yaro aka ga ya taso kamar namiji ya zai iya ɗaukar wani makami, to a haɗa hadda shi. Amma a tsari ba a yaƙi tsakanin mace da wato ainihin mata ko yara ko tsoho wanda girmansa shekarunsa suka ƙare, wato wanda ƙarfinsa ya ƙare. Amma idan harin aka kai wajensu, to ba laifi in an kashe mazajen, ai da aka kama mai matayen nasu da bayin nasu da kuyanginsu duk sun zamanto daga cikin gani mai yaƙi. Saka ga ya ce a lokacin kowa dai zai zama a cikin shiri. Wa iddu lahum masabatin min quwwatin wa min ribatil khairi turhibuna bi. Yanzu ko sai ka shiga ɗakin mutum ko sanda babu, sai ka shiga gidan mutum ko wani kwakwaran makami babu wanda zai tunkari abokin gabansa babu. Wanda ko duk ya hauro maka gida ya zama abokin gabanka. Ko bai kamata ka bar man qutila duna malihi fa huwa shahidun. Kar ka yadda ya shigo har gidanka ya keta mutuncinka, ya ci mutuncin iyalinka, ya tozarta ka, kar ka yadda. A'a, annabi ya ce in ka mutu a irin wannan kai shahidi ne. To yi fito na fito da shi. In har zai hauro maka to ba san da me ya zo ba, to ya kamata ya zo kai ma kana da naka shirin. Kamar a yanzu ne a ce kana da bindiga, kar ko matarka kar ta san kana da ita, amma dai kana da ita, ko matarka kar ta sani. Sai dai duk ɗan da ya to kai ƙoƙarin yi matakin da zaka ɗauka a kansa. Annabi ne ya baka dama. Ya zo zai hau, zai taimaka, zai yake ta mamu, amma sai ga ana ta kururuwa mutum an zo ba makami, babu abin da ba ce ka ce ka cuci wanda shi, amma dai ka ajiye shi. Da mutanen baya a ƙarƙashin makwanci ko ake sawa da mutum ya abin da zai zaro abinsa ko ya wani abu, amma dai yanzu bindiga ita ce tafi komai ko. To ga kuma ana yin ta da lasin ma yanzu. Ana ba da ita da lasin, kana da lasin ɗinka za a baka duk shekara ka je a yi mata sabis a gani in wani abu ya faru ka je ka yi rahoton, ya halatta, ana iyawa. Dokar ƙasa ka ta baka dama ka irin wannan, amma ka riƙa ba da sani ba ko ka riƙa don ta'addanci, to wannan kuma kana daga cikin wanda ake ce musu 'yan ta'adda. Yau amma da shaidu da ka'ida da rajista da komai ya halatta, kuma kayi ne don kare mutuncinka, kayi ne don yanzu nan kana shiga nan sabon garin nan, kai ko ba kai sabon gari ba, ya take da suna wannan gwamnati ta Inyamurai? Jaba ɗin nan, duk inda za ka yi suna da makamansu. In ana wata rigima ma baka yi saka fita gurin ba kai, saboda suna da makamansu. Kai kwanan fa sai gariyo ko sanda, sai gariyo shi ma inda akwai kike. Allah ya sauke.
Amin.
Wa a'iddu lahum masada'atu, kai ko ba susa ko wannan gwafa a ce kana da ita, to ya kamata ya zama lalle musulmi yana da kayansa da yake tanadi a cikin gidansa. Allah ya ba mu fahimta.
Amin.
Allah ya ba mu ganewa.
Amin.
Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Na'am. Bismillah.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم.
To Bismillahir rahmanir rahim. Risala.
وإن قدم في ليل.
To muna kitabu salatis safari ko salati, babu salatis safari, babun da yake bayani akan sallar matafi.
Na'am.
An yi bayanin yadda sallar matafi take da.
Daga inda ake fara sallar ƙasaru da adadin kilomita a zamani da ake fara yin sallar ƙasaru a cikinsa. Sannan an yi bayani daga inda ake ajiye ƙasaru idan an dawo. Sannan an yi bayani akan adadin kwanakin da ake wa sallar ƙasaru. Daga nan ko babu magana a yi ƙasaru, sai dai a cika sallah. An yi bayanin in ka dawo inda za ka ajiye sallar ƙasarunka daga inda ka zo gonakin garinku ko gine-ginen irin na garinku, to daga nan sai ka ajiye sallar ƙasarunka ka zo gida. To za a ci gaba. Malam ya ce:
وإن قدم في ليل.
Idan matafi ya dawo da daddare, halin tafiya ya sa ya dawo da daddare,
وقد بقي للفجر ركعة.
Sai ya zamana abin da ya rage daga sanda ya zo gida ko ya dawo garinsu inda zai ajiye ƙasaru bai wuce raka'a ɗaya gwal zai yi alfijir ya keto ba. Kaga asuba ta me? Ta zo. Yanzu saura raka'a ɗaya jal, inda zai alwala ya tada sallah, to raka'a ɗaya zai yi, amma alfijir zai keto a cikin raka'a ta biyu. To yanzu ya zai rama sallar isha'i da magariba? Shine abin da ake magana, shine karatun. Ya za a da magariba da isha ake magana. Da ya taho bai samu damar yi ba, sanda ya isa gida bai wuce saura raka'a ɗaya alfijir ya keto ba. To yanzu ya za a rama magariba, ya za a rama isha'i, sannan kuma ga asubahi? Ita dama dai magariba mu cire ta, domin ita dama ba a yi mata me? An faɗa ba a yi mata ƙasaru. Sallar asuba ma ba a yi mata me? Ƙasaru. To isha'in ya za a rama ta? Shine malam zai faɗa a nan.
فأكثر.
Fa aksaru, ko fiye da raka'a ɗaya, kamar raka'a biyu.
ولم يكن صلى المغرب والعشاء.
Sai dai shi a taho wanda ya bai samu yayi magariba, bai samu yayi isha'i ba, ga kuma sauran raka'a ɗaya ko biyu ko uku alfijir ya keto. Yanzu ya zai yi?
صلى المغرب ثلاثا.
Sai ya sallan magariba raka'a ukunsa. Kaga san da ya raka'a ɗaya ta magariba kafin ya kawo ta biyu, ai lokacin me? Asuba ya shiga, alfijir ya gefe, ta zama ƙara'i isha'in. Sai ya ƙarasa magaribar sa raka'a uku cir.
والعشاء حضرية.
Amma sallar isha'i a lokacin ƙasarun ya ƙare, saboda haka in sai ya sallar isha'i raka'a hudunsa cikakkiya. Sai ya sallar isha'i cikakkiya, ma'ana sallar gida. Ko da fa a can hanyar ta same shi, amma sanda ya zo gida zai iya yin raka'a ɗaya magariba da isha. To yanzu zai yi magariba full, zai yi isha'in sa ma full, tunda lokacin bai wuce sallar raka'a biyu uku, amma in ta kai huɗu zai iya raka'a huɗu. To a lokacin sai ya yi isha magariba uku, sannan ya yi isha'i kasaru ɗaya, sai ya yi ta a cikin lokaci ɗaya, sai ya yi ta bayan lokaci, sai zama ya yi ta kasaru in ya rage sallah raka'a huɗu ce ko raka'a biyar.
نعم.
Walau kharaja, ko da kwa zai fito, wa qad
Na'am. وقد بقي من الليل ركعة.
Da a ce mutum kuma zai fito, abin da ya rage masa dare ya ƙare bai wuce raka'a ɗaya ba, ko fiye da haka.
فأكثر. صلى المغرب ثم صلى العشاء سفرية.
Kaji ba? In dai ya rage sallan magaribar, sallar isha'in da sallar da ta rage masa saura raka'a huɗu, kamar abin da muka faɗa kenan. Sallar isha'i alfijir ya keto bai wuce raka'a huɗu ba, to yanzu zai yi magariba raka'a ukun sa, kaga hadariya zai yi ta. Amma wasallal isha'a me safariyatan, sai ya sallar isha'i raka'a biyu, raka'a ɗaya da ta rage ta janyo masa me samun kasaru a cikin wannan sallar. Dole an fahimta?
نعم.
Kaga gane ma yanzu a minti nawa ake yin sallah, wannan wani ilimi ne mai zaman kansa da ba mu san shi ba. Yanzu ka tashi za ka yi sallah, alal aƙalla a minti nawa kake yin sallah a zahar? In kai kaɗai ne, inda jama'a ne minti nawa kake yi? Kuma in kai kaɗai ne minti nawa kake yi? Kaga dole ka kintata saboda irin wannan ko saura minti nawa alfijir ya keto, saura minti nawa shafaki ya ɓuya lokacin sallar isha'in nan ya shigo. Daga sanda aka yi magarba zuwa ɓuyan shafaki minti nawa yake yi? Ina masu astronomers ɗin? Minti nawa ne daga inda aka yi magariba rana ta faɗi zuwa ɓuyan shafaki, minti nawa yake yi? Kaga malam Bais bai zo ba. Ina malam Bais yana nan, su astronomers watakila za su iya faɗa yaushe ne duk yadda za a juya shafaki ba zai haura, ba zai ƙasa da minti 40 ba.
Sannan shafaki ba yadda za a yi shafaki ya ɓuya bayan faɗuwar rana, a ce shafaki ya ɓuya a ƙasa da minti 40. Shi yasa sai malam fiqh sukan ce kawai a bar shi awa ɗaya. Daga sallar magariba zuwa sanda za a yi sallar isha'i lallai a samu awa ɗaya. To ba magama lallai shafaki ya ɓuya, amma ƙasa da minti 40 to shafaki bai ɓuya ba, ko da ba a gan shi ba. Kamar alfijir ne, akwai alfijir sadiq, akwai alfajir kazib, to shi ma haka ne. So da haka dai a kula, ilimi ne mai zaman kansa wanda duk irin wannan yanzu ya ɓuya a cikin al'umma. Ilimin taurari, ilimin astronomers ɗin nan, hatta Imamu Malik za ga yana da littafi akan falaki, ilimin astronomer, ilimin falaki. Za ga Imam Malik har littafi ya akan wannan ilimin. Amma yanzu kusan abin da ya kauce mana, bai wuce yanzu a ce ana geography ba ko? Amma astronomy gaskiya ya ɗan yi nisa. Sai dai geography. Shi kuma geography ma dai a nan ba na ganin yana mana fa'ida sosai, saboda ba hukumar da take kula da wa'annan abubuwan cikin muhimmanta su. Mun fi ganewa da wasu abubuwan daban. To Allah ya ba mu fahimta.
Amin.
To sai mu tashi salatul juma'ati, babin sallar juma'a, wanda lalle wannan babin yanzu musulmai suna da buƙatar sa. Lallai ana da buƙatar a san babin sallar juma'a. Wallahi mutane suna asara ta addini da yawa sakamakon jahilci. Wallahi mutane suna asarar addini da yawa sakamakon jahilci. Zai yi wahala yanzu ka tambayi ɗan musulmi wanda ya kai shekara 25 zuwa shekara 19 so 17 baya, ka ware su su gaya maka rukunan juma'a, su gaya maka rukunan juma'a a matsayinsa na ɗan musulmi da duk sati sai an je an yi, ka ce su gaya ma arkanul juma'a, do Allah a musulunci su gaya maka, su iya gaya maka shi. Menene abin da yake ɓata juma'a? Menene dalilin uzuran da suke ba da dama a ƙi zuwa sallar juma'a? Menene abin da ba zai taɓa baka dama ka kauce wa sallar juma'a ba? Suwa da wa ake abubuwa da yawa, ya juma'a take ɓaci? Wallahi da yawa in ka tara matasan mu, Allah ya sani, Allah ya sani muna da kishin wannan abun a cikin zuciya. So da haka wannan babi ne mai matuƙar muhimmanci, kuma a tsaya a fahimce shi yana da amfani. A tsaya a fahimce shi, matasa su san ciwon kansu na addini. Duk kumun da zaka yi in baka da addini baka da komai. Isarka a gun Allah shine addininka, ƙarfinka da martabarka da matsayinka a gun Allah gwargwadon riƙonka da addinin Allah. Amma gaskiya matasa, gaskiyar magana ya kamata a dawo. Yasa ana sallar juma'a zaka yi ta ganin jahilcin mutane, jahilci karara aka yi ta gani a idanun mutane. Don Allah a kula yan uwa. Allah ya ba mu mafita. Allah ya ba mu mafita. Allahumma
صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. To bismillah. Riyadus Salihin.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم.
To Bismillahir rahmanir rahim. Mun gama babi husnul khuluqi ko?
Na'am.
Babi da yake bayani akan kyawawan ɗabi'o'i.
Na'am.
Manzo sallama ya gaya mana wanda Allah ya fi so a cikin mutane, ya sa ya fi kusa da Allah a ranar alkiyama. Annabi ya ce wanda suka fi ku kyawawan ɗabi'o'i. Kyawawan ɗabi'o'i. Mafi ƙin bayi a gurin Allah, wanda Allah bai san ya gansu kusa da shi a ranar alkiyama, wanda suke da munanan ɗabi'o'i. Kuma an faɗi kyawawan ɗabi'o'in nan: haƙuri, juriya, yafiya, kyauta, kyawawan ɗabi'o'i ko makarimul akhlaqi fi salasin man kamulat fihi zalikal fata ida'u man yamna'uhu wa wasalu man yaqda'uhu wal afu amman itada. To mutum ya zama to yana da wa'annan ɗabi'o'in. To wa'annan su ne jimma'u makarimul akhlaqi. Mutum ya kiyaye ya zama to yana da kyakkyawar ɗabi'a. Duk wanda ya ganka zai ce san barka, san barka. Addinu al mu'amala, mu'amalan nan kwata zaman to kyakkyawa. Ya sa manzo sallama ya fi kowa addaba ni rabbi fa ahsana ta'dibi. Sai Allah ya gebe shi ce wa innaka la ala khuluqin azim. Da abin da Allah ya fi manzo Allah kyakkyawar ɗabi'a. Ko makiyin annabi ya yarda annabi yana da kyakkyawar ɗabi'a. Ba sa tuhumtar sa akan ɗabi'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
A abin da ya zo da shi ne kawai ba su yadda ba. Shi kuma girman kai shi ya hana su karɓa.
Amma sun tabbatar a ɗabi'arsa ba zai faɗa abin da ba haka ba. Amma dai hassada da girman kai shi ya hana su su miƙa masa wuya kawai. Amma ba wai dan suna ƙaryata shi ba, su da bakin suna faɗa ba sa sarefanta annabi. Sun san abin da zo da shi haka ne, amma dai ba da su iya ƙasƙantar da kai su bi shi ba ne kawai. Kyakkyawar ɗabi'a, saboda haka kowa yana ana so a gan shi da kyakkyawar ɗabi'a, kuma ita ce ɗabi'ar musulunci. Ba an tambayi maza Allah musulmi zai iya kaza, ya iya. An tambayi musulmi zai iya ƙarya, annabi ce a haba, yaushe musulmi zai ƙarya? Ƙarya haba, sai wanda bai yarda da Allah ba. To in ka yanzu ka ce ma baka ƙarya to kayi ɗaya. Baka yi to kayi ɗaya. Allah ya kare mu.
Amin.
Ai ko a waya ɗin nan da an kira ba haka ake ko? Gashi sai ka ji mutum yana ce ta ƙarya a gaban yara. Wal iyaz billah, wal iyaz. An ka shekara 40 dan Allah ka daina ƙarya. In duk ka shekara 40 ka haƙura kawai. Ka daina ƙarya.
Na'am.
Idan dai zaka iya. In dai zaka iya to in ka shekara 40 ka daina ƙarya. In ko ka shekara 50 to gaskiyar magana ta rayuwa kuma ai sai haƙuri. Saboda haka a daina ƙarya.
باب الحلم والأنات والرفق.
Wal anati war rifqi, babi da zai mana bayani kuma akan juriya, alhilm juriya, wal anat da kuma bin al'amari wato a hasannu a sannu, warrif da kuma yin abu da tausasawa, a sannu a sannu da kuma tausasawa.
نعم. قال الله تعالى
Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa.
والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Wal kazimin al gaiza, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kaga masu haɗiye fushi idan an musu, wa'annan fa su ne wanda Allah yake so. Masu haɗiye fushi to wa'annan suna daga cikin wanda Allah yake so. An kuntata, an kuntata, amma jure, ɗauke, ka kau da kai, haka aka san babba. Sai ya waushe ce wai babba juji ko? Sai ce wal afina anin nas, ko masu yi wa mutane afuwa, masu yi wa mutane afuwa. Wallahi yuhibbul musinin, to fa Allah yana son masu kyautatawa. Wata kuyanga ta Imam Hassan, jikan Sayyidina Ali, dan Sayyidatina Fadima, ta zo wata rana kansa yana zaune a cikin jama'a, ta kawo kamar ko abinci ko wani abu, sai ta tuntuɓe sai ta zuba masa a kansa.
نعم.
Kuma shine shugaban baki, shine mai taro, kamar a ce kayi taro a zuwa ɓata ma jikinka da wani abu wanda ba zai taɓa yiwuwa kai rayu da wannan abu ba, dole sai ka cire kaya, ko ga shi iya kwalliyar sallar ka kai. Irin wannan sai ta masa wannan abu. Wannan baiwa sai Sayyidina Hassan ya kumbura, fushi ya kama shi, baiwa za ta yi masa haka, da ta ga ya fusa da ta ce wal kaziminal gaiza, sai ya sace kawai. Su suna jin Allah ne ke magana. Wal kaziminal gaiza, masu haɗiye fushi, ta ga sai kawai sai ya sace. Wal afina anin nasi, masu yi wa mutane wa ya ce jikina ya fi miki. Wallahu yuhibbul musinin, ya ce ke jikina yan taki. Wallahu yuhibbul, Allah yana son masu kyautatawa, to kyautatawa ma da zan miki jikina yan taki. Sai Jinal Hassan jikan manzo Allah aiki da wannan ayar. Saboda haka mutum ya zama wato yana da haƙuri, yana da yafiya, yana da bin al'amari a sannu a sannu.
نعم. آل عمران.
Allah ta'ala yake faɗa a wata ayar,
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
ya Rasulallahi, ka yi ƙoƙarin ka yi riƙe afuwa, duk abin da aka yi ka riƙe afuwa, ka zama mai yafiya. Annabi ake gayawa, amma fa mu ake nufi. Ai shi dama bai taɓa riƙon wani ba.
صلى الله عليه وسلم.
In yake a ali ya jara, shi bai taɓa riƙo ba, ba a taɓa yi masa abu ya ce ya rama ba.
صلى الله عليه وسلم.
Bai taɓa ba. In kaga an masa to Allah aka taɓa, amma in shi aka yi wa ba zuciyan ma da za ta harba bara ya rama. Sai ka ce to kai riƙo da yafiya ya Rasulallahi, wa murbil urfi, kuma kai wa mutane umarni da kyakkyawan aiki. Sannan wa a'rid anil jahilin, ka kauda kai ga wawaye. Idan kai malami ne, in dai zaka faɗi gaskiya sai an taso maka, to ka kauda kai. In dai kai na Allah ne, zaka yi abin da yake na gaske, wallahi sai an taso maka, to ka kauda kai, ba ruwanka da abin da za a faɗa. Ai sauraron wanda yake tunkara kama ƙara turawa ce gare shi, kulawa ce, kulawa kuma yabawa. Ai sai ka yaba zaka, sai ka yaba ma zaka kula. To baka ma san ane ba, kai ya tafiyar ka ta Allah ce.
Tafiyarka ta Allah ce. Saboda haka in kai mai kira ne zuwa ga Allah, to ka yi haƙuri. In kai mai umarni kyakkyawan aiki ne, to ka kauda kai ga duk abin da za a yi maka. Kaga ana gaya manzon Allah, shi yasa duk abin da aka yi wa manzon Allah a saboda da'awan nan bai rama ba. An cire masa haƙori.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko an jina tan masa da jikinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
An sare shi, an cake shi, abubuwa da yawa an wa ma'aikin Allah, amma fa bai ɗau fansa ba, bai kuma rama ba. To wannan ayar, a kau da kai ya Rasulullahi ga waɗanda suke jahilai, duk abin da kai in ka faɗi alkhairi to ka kau da kai gare su ya Rasulullahi. To haka ake da buƙata mu afuwa, sannan mu umarni da kyakkyawan aiki, sannan mu ƙauracewa waɗanda suke wawaye.
Na'am. وقال تعالى
Allah ta'ala yake faɗa wata ayar.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Ya Rasulullahi, Allah ya ce wala tastawi alhasanatu wala sayyi'atu. Ya Rasulullahi, kyakkyawan aiki da mummuna ba zai taɓa zama daidai ba. Ai ba zai taɓa zama ba. Wanda ya alkhairi ya sani, wanda ya sharri ya sani. Balil insanu ala nafsihi basira. Duk abin da kai na kirki wallahi ka sani. Wannan abin da kake in ba shi da kyau, wal ismu ma haka fi nafsika wa karita an yaddali ame alaihin nasu. Zaka ji abin da Allah baya so in ka zo kana yi, kai ma kana ji a zuciyarka ba daidai ba ne ba. Haka an gaya wa mutum man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur, amma Allah ya ce to fa da kyakkyawa da mummuna ba za su taba zama ɗaya ba. To da wanda yake hakika ya halatta haram to ya sani fa ba daidai yake ba, ƙarya yake, ba daidai yake ba. Kyakkyawa da mummuna Allah ya ce ba za su taba zama daidai ba. Idfa billati hiya ahsan, amma dai duk wanda ya maka kankara kake masa na itace. Idfa billati hiya ahsan, kai masa sakayya da mafi kyakkyawan alkhairi. In ya cuce ka to haɗa shi da yafiya, in ya zalunce ka haɗa shi da afuwa, in ya cuce ka haɗa shi da kau da kai, ka ƙyale shi. Idfa billati ya ahsan, in mutum yayi maka mummunan abu to saka masa da alkhairi, ka saka masa da kyakkyawan aiki. Idfa billati hiya ahsan, saboda me? Fa izal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Duk mutumin da ya ƙi ka, ya cuce ka, ya zalunce ka, manzo sallama ya ce to Allah ya ce bi shi da kyautatawa, bi shi da yafiya, bi shi da afwa, bi shi da alkhairi. Yana tsantsar kiyayya sai ya dawo ya zama to tsantsan masoyi. A hasin ilan nasi tasta'bid qulubahum, ka kyautata wallahi zaka ga yadda dan adam zai yi maka. Ka manta wanda ya zo gurin annabi yake faɗa manzo Allah shi ba abin da ya fi ƙi a duniya irin annabi. Yace wa ma za la yu'ini, annabi bai gushe ba yana ungo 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 har sai da ya zamanto mafi soyuwar halitta a wajena. Akwai wanda duk abin da za ka yi ba zai ƙaunace ka ba, kawai sai dai ke masa haka.
Na'am.
Don ka banki hakan yi masa haka.
Na'am.
Yi kenan. Wani in baka bashi ba ko me za ka yi masa ba zai je yana ƙaunar ka ba, to bashi, domin su ƙiyayyata kama ai dafi ci. To bashi. Shi sa Allah ke gaya manzo Allah kai ka kyautata wa wanda ya saba maka ya Rasulullahi, wannan da yake saba makan zai dawo wata rana ya koma ya zamanto masoyinka. Ka annahu waliyun hamim, zai zama mai tsananin ƙauna gare ka. Shi sa wa habib habibaka haunan ma asa an yakuna bai wa bagin bagizaka haunan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. In zaka ki ka ki baya baya, kada ya zo ya zama masoyi. In za ka so ka so baya baya, kada ya zo ya zama maki. Saboda ka kai kada ran kada han, amma dai ka kyautata wa mutum dan Allah. Duk kiyayyar da yake maka wallahi zai dawo ya je na ƙaunar ka. Sai dai ba za ka kyautata masa. Akwai wanda shi kawai kyautatawarka ita ce alherin, ita ce za ta mutunta ka, ita ce za ta jawo soyayya. Kuma da yawa kan ma mutanen mu su ji labari 'yan siyasa, ko haka ba ne ba. In ka bashi yanzu nan zaka ji ya shigo gidan rediyo yana ta faɗa, amma in kana shi fa yanzu nan zaka ji yana ta me, yana ta caccale kowa, yana ta zage zage. Amma da an ya za ka yi mana haka wani ya haka, to ga wani ce ai dama ba kai kwatsar da ni ba. Yake nan ba kawai sai ka ga ya zo yana faɗin magana. To duk wanda yake wannan ka kyautata masa, in ka bashi ka bashi, zai dawo yana jin kunyarka.
Wa ma yulqaha, ba wanda yake gane haka illa allazina sabaru, ba wanda zai gano sai waɗanda suka karɓi juriyar haƙuri. Wa ma yulqaha, ba kuma wanda yake samun haƙuri illa zu hazzin azim, sai ma abocin rabo mai girma a gurin Allah. Ba ko Allah yake ba haƙuri ba.
نعم.
Ba kowa ne ke da haƙuri ba.
وقال
Allah ta'ala ya faɗa a wata ayar:
ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور.
Allahu akbar. Allah tabaraka ta'ala ya ce wanda suka yi haƙuri suka yafe wa bayin Allah, to wannan yana daga cikin manya-manyan al'amura wanda Allah baya kau da kai gare su. Yafiya da afuwa da gafartawa mutum akan abin da ya maka, Allah baya kau da kai ga wannan abu. Allah yana san bawa mai afuwa. Dan Allah dan annabuwa na kai haƙuri, tuna haƙura shikenan. Dan girman Allah a barce na bari. In fa baka bari dan Allah ba, za ka bari dan banza. Wani kawai zai zo cuccusa maka ma a sharɗin kan ka bari kai abin da za ka yi, sai ma ga mutum ya yi lakwas. Ba haka ake ba? Oh, dan Allah wani, dan Allah ta haɗa ka da Allah ka ki. Amma wanda ya cuccusa maka sharɗin ya ce kakka haƙura, duk abin da za ka yi kai. Kaga kuma an bari ba dan Allah ba. Haka an zace maka dan Allah dan annabi, to kalli girman Allah, kalli girman annabi. Ko da yake dai yanzu suna cewa ma ba za a ce dan Allah dan annabin ba ko? Su suna ganin ba ma za a ce dan Allah dan annabin ba, wai shirka ce a hakan, wal iyazu billahi. Mu kuma muna cewa dan Allah dan annabi. Allahu wa rasuluhu.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال.
To Allah, daga sayyidina Abdullahi dan Abbasin ko Abu Hurairah ne? Daga Abdullahi dan Abbasin, Allah ya kare da gare shi, yace:
نعم، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Abdullahi dan Abbasin yake cewa Annabi sallama ya ce:
لأشج عبد قيس.
Ya faɗa ga Ashajj bin Abd Qaisin.
نعم، إن فيك خصلتين.
Wato Ashajj Abd Qaisin yace a Abd Qaisin, kana da waɗansu ɗabi'o'i guda biyu.
يحبهما الله.
Allah yana son wannan ɗabi'ar taka, ka ci gaba da yi. Allah yana son ka ci gaba da wannan ɗabi'ar taka, Ashajj.
الحلم والأنات.
Haƙuri da bin abu sannu sannu, juriya. Dan Allah a zama masu juriya, ƴan uwa.
نعم.
Eh, a zama masu juriya, a zama masu juriya.
رواه مسلم.
Muslim ya fitar da wannan hadisin.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت.
Daga Nana Aisha, Allah ya kare da gare ta, tace:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Mace manzo Allah sallama yace:
إن الله رفيق يحب الرفق في الأمر كله.
Allah tabaraka wa ta'ala yana yin abu da sannu sannu da tausasawa. To kuma Allah yana son a tausasa a cikin komai. Dan Allah shugabanninmu a tausasa mana, tsadan nan ta mana yawa.
نعم.
Tsadan nan da muke ciki ta yi yawa, kuncin da ake ciki ya yi yawa. Allah baya kawo abu gaggagaggaga a irin wannan, sai ya a hankali yake ba bayin Allah, a hankali yake wa bayinsa. Kuma yana son in za a yi wa bayi abu a dinga yi a hankali da sannu sannu. Amma lokaci ɗaya an kwararo wa mutane bala'o'i da musifu kur. Dan Allah shugabannin mu ku taimaka, ku bi wannan umarnin na manzon Allah. Allah mai tausasawa ne ga bayi, kuma yana yin abinsa sannu sannu. Dan Allah ku tausasa wa talakawa, ku yi mana sannu sannu a cikin abin da za a yi. Ba a ce ku yi duk tsarin da kuka ga dama ku yi, lokaci ne da dama Allah ya baku, a sannu Allah zai kawo wanda zai canja wannan abu. Ai Allah baya barin bayi a cikin haka. Eh, amu ya gaya mana inna ma'al usrin yusra. Wallahi tsananin yana sauƙi ne yake biyo bayansa. So da duk abin da za ku yi ku yi, amma a yi a sannu sannu. Ba makawa wata ran sai an gyara shi. Ba makawa wata ran sai an daina shi. Ba makawanta sai ya zama labari, sai ya zama labari. Haka abu wannan magana ta manzon Allah. Eh, a tausasa wa bayin Allah kuma a yi musu abin sannu sannu.
وعنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله رفيق يحب الرفق.
Daga Nana Aisha tace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: Aisha, Allah fa mai tausasawa ne, yana yin abinsa sannu sannu, kuma yana son a yi abu sannu sannu.
ويعطي على الرفق على الرفق ما لا يعطي على العرف.
Rifiki ma la yu'ti ala al-urfi. Allah yana alkhairi ga mai tausasawa fiye da yadda yake alkhairi, irin alherin da baya yi wanda yake tsananta wa mutane.
نعم.
Wanda ya tsananta, har manzo Allah addu'a yi, Allah ka tsananta wanda ya tsananta wa al'umma, Allah ka sauƙaƙa wanda ya sauƙaƙa wa al'umma.
نعم، وما لا يعطي على ما سواه.
Da ma abin da yake bayarwa fiye da wannan.
نعم.
Baya bayarwa wa ma la yu'ti, da ma abin da baya bayarwa a alama su yawo, abin da ba Afuwar ba ma ba yafiyar ba.
Na'am.
Wato in mutum ya zama mai tausasawa, mai yin abu sannu sannu, to Allah subhanahu wataala ya ne masa wata irin baiwa ta mamaku, baiwa ta mamaku.
رواه مسلم.
Muslim ya fitar da hadisin.
وعنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الرفق لا يكون في شيء إلا زانه.
Daga Nana Aisha dai tace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Ai tausasawa ba ta shiga cikin komai sai ta ƙawata wannan abu.
Na'am.
Duk abin da aka yi shi da tausasawa, sai kaga abin ya fi kyau.
نعم. ولا ينزع من شيء إلا شانه.
Ba a cire tausasawa a cikin wani abu sai abin ya zama mummuna. Yasa a kiyayi tsanantawa a cikin al'amari, sai Allah ya fita daga cikin lamarin.
نعم.
Sai ga abin ba kwarjini, ba mutunci, ba daraja, ba albarka, ba amfani. Saboda haka a kiyayi tsanantawa. A sauƙaƙa, a sauƙaƙa wa bayin Allah.
Na'am.
Allah ka sauƙaƙa mana.
Amin.
Allah ka sauƙaƙa mana.
Rawahu Muslim.
Muslim ya fitar da wannan hadisin.
Amin.
Allah ya ba mu ganewa, Allah ya ba mu ikon sauƙaƙawa, Allah ya ba mu ikon tausasawa, Allah ya gyara zakatanmu, Allah ya riko da hannayenmu, ƙasar mu Allah ya zauna da ita lafiya.
Amin.
Hali da muke ciki Allah ya yayi, yanayi da muke ciki Allah ya ɗauke mana, Allah ya buɗo hanyoyin arziki, Allah ya riko da hannayenmu, Allah ya amince mana, hali da muke ciki Allah ya yaye mana, yanayi da muke ta gani mara daɗi Allah ya kautar mana da shi, Allah ya kawo mana kwanciyar hankali, Allah ya kawo mana zama lafiya, Allah ya amintar da mu albarkan manzo Allah Allahumma salli ala
Amin. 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 صلى الله عليه وسلم. سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا إلى صراطك المستقيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.